Masa abin da yake so ba. Saboda haka dole ne ya samu wata hanya wadda yake ganin zai cimma burinsa. To amma me yasa kake damuwa da zuƙewa mutum izza sosai da kuma jefa mutum cikin duniyar na girinkin ka ka ɓoye? Na farko dai ni ina ganin wannan salo ne na ragwaye. Kaɗai idan kana jin tsoro ne za ka zuƙe wa mutum izza ko kuma ka ɓoye shi a duniyar na girinki. Manyan ma'abota izza gaba da gaba suke yi. Baka ji labarin yadda Ariyan ya je yaƙi ya tara abokan gabansa sun rasa izzarsu ba. A lokacin ya dawo musu da wata izzar da ta fi tasu ƙarfi, sannan kuma ya ƙarar da su. Ƙanina Ahmad, shi mai ƙarfi baya laruwa da irin wannan fasahohi. Musamman duba ga cewa ba za ka iya zuƙe ururi izza ba, tunda dai ba masu da tsarin ruhi. Kamar yadda su ma ba za su iya zuƙe maka ruhi ba. Da farko tana bayani Ahmad yana yamutse fuska. To amma a hankali sai ya fara fuskanta inda ta dosa. Kalla Faransa da ya yi a kan zuƙewa mutane izza shi ne ya sa tunaninsa bai taɓa kaiwa kan wannan ba. Musamman duba ga cewa zuƙe izza shi ne abin da Wilberforce suka shahara a kai. A lokacin sai Abijan ta fashe da dariya ta ce, "Na fuskanci matsala. A ranka kana ganin kamar zuƙe izza shi kaɗai ne amfanin idanunka da miyurarka ko?" Ta ƙara yin dariya. Da dama iyalan Wilberforce yara suna da wannan tunani a ransu. Suna ganin duk wani faɗa ya ƙare idan suka zuƙe wa mutum izza. Saboda haka babu wani abu da suke mai da hankali a kai sama da koyar yadda za su zuƙe izza. Sai dai kuma a zahirin gaskiya al'amarin ba haka yake ba. Idan ban zuƙe wa abokin faɗa na izza ba, to me zan yi da zaren izza? Inda Ahmad a hankali ya fara fuskanta akwai wani muhimmin abu da bai fuskanta ba da gidan Wilberforce har zuwa wannan lokaci. Zaren izzarka daga tsarin ruhinka yake. To amma akwai kwafi na zaren izzar sauran mutane da yawa a cikin miyurarka wanda kake amfani da su kuma kana zuƙe mutane izza. Haka ne? In ji Abijan cikin bayani. Idanunka su ne suke ganin zaren izza, ita kuma miyurarka ita take zuƙe izzar. A ƙarshe komai tsarin ruhinka zai tafi inda za ka kai ka ajiye. Kaga kenan a taƙaice kai ainihin zaren izza ka ba shi da amfani kenan in dai kawai zuƙe izza iyalan Wilberforce suka iya. Eh tabbas na yadda za ka iya amfani da zaren izzarka ka haɗa shi da miyurarka ta yadda za ka iya zuƙe izzan mutane kai tsaye ba tare da amfani da zarurrukan da miyurarka ta zo da su ba. To amma kaɗai wanda ba su da miyura mai ƙarfi ne suke yin haka. Idan miyurarka tana da zaren izza da yawa, babu dalilin da zai saka ka lalata zaren izzarka wajen zuƙe izzan mutane. Ko babu komai, a duk sanda ka zuƙe izzan mutane, zaren izzar da ka yi amfani da shi yana samun rauni. Eh? Ahmad ya haɗe gira. Bai san wannan batu ba kuma bai taɓa jinsa ba. Tabbas ya san da zarurrukan izza a cikin miyurarsa da kuma zaren izzarsa na daban wanda ya samo asali daga tsarin ruhinsa. To amma waye ya ce amfani da zaren izza a zuƙe wa mutum izza yana sawa zaren ya samu rauni? Baka sani ba? In ji Abijan cikin mamaki. Ah, farfesa bai gaya maka ba. Na tuna lokacin da yake koya maka baka san ma me zaren izza ba balle ya maka bayani. Kada ka damu, zaren izza ka lafiya ƙalau yake. Abin da kawai nake so na gaya maka shine zaren an halicce shi ne saboda izza ta fita, ba wai don ta shigo ba. Idan izza tana shigowa cikin zaren tana lalata ainihin tsarin da aka halicci zaren da shi. Raunin da zaren yake samu ba shi da yawa kuma zai iya ɗaukar shekaru kafin a gane. Amma kuma daga lokacin da matsalar ta riga ta faru ba za a iya gyara ta ba. Ahmad ya buɗe idonsa ya kalli zaren izzarsa da kuma sauran zarurrukan da ke cikin miyurarsa. Har yanzu bai ga wani bambanci ba, to amma ya san gaskiya take gaya masa. Abu mafi muhimmanci shine ta yadda za ta koya masa yadda zai yi amfani da zaren izzarsa a wasu hanyoyin wanda ba su shafi lalle sai an zuƙe izza ba. Yanzu ya zan yi amfani da zaren izzata? Ahmad ya tambaye ta. Gabaki ɗaya kusan ilimin da take bashi ya fara canza masa tunani akan yanayin yadda yake amfani da fasaha. Abijan ta ja ɗan numfashi Sannan ta miƙa zaren izzar ta gaba. Yana da sauƙi kuma yana da ɗan wahala. Amma tun yanzu babu yadda zan yi na matso kusa da kai, sai dai mu yi amfani da wasan turereniya wanda muka yi amfani da shi ɗazu. Ka yi ta ƙoƙarin ture zarena. Idan izzarka ta ƙare sai ka huta, daga nan sai ka ƙara maimaitawa. A hankali zarenka zai fara canzawa. Daga sanda ya fara yin ƙwari sai ka yi min magana. Ka fahimci me nake nufi? Ahmad ya ɗan yi shiru ya tauna magana kafin ya gyaɗa kai. To daga wannan rana Ahmad ya shiga ƙoƙarin ture zaren izzar ‘'yar uwarsa wadda suka haɗu a cikin wannan kurkuku. Haɗuwa wadda bai yi tsammani ba. A daidai wannan lokaci a can wani sashi na doron ƙasa ta farko, Dul'ururu ne yake kwance a kan gado yana kallon wata mace kyakkyawa mai baƙaƙen idanu da kuma doguwar fuska a kan kujera. Ita ma macen ta yi shiru tana kallonsa. Idan ka lura za ka ga ba wai kallo ba ne irin na soyayya, a'a kallo ne irin na wanda kamar duk su biyun suna tunanin wani abu a cikin ransu, tunani mai kama da na alhini. Ɗaya, in ji Dul'ururu, kin tabbata kusa da Abijan Dumakisi ya sa aka ajiye Ahmad? Kin tabbata kin gan shi, kin ga Ahmad kin gan shi an kai shi kusa da Abijan? Ɗaya ta gyaɗa kai. Sun san an kama Ahmad, to amma ba su san dalilin da ya sa Yarima bai saka an sare masa kai ba. Tabbas bai kamaci babban sarki Kuyuru Sa'ai ya kashe ƙaramar halitta kamar Ahmad ba. To amma Yarima zai iya sa a kashe Ahmad, babu wanda zai zarge shi, musamman tunda hakan zai ma ƙara masa suna da ɗaukaka a tsakanin mabiyansa a doron ƙasa ta farko. Abin da kawai Yariman yake buƙata shine ya gayyato mutane da 'yan jarida ya kuma ce masu za a kashe magajin Wilberforce jikan Arion. Nan da nan za a cika babban birnin doron ƙasa ta farko. Kusan idan akwai abin da mutane suke so shine a ce za a kashe Wilberforce a kan idonsu. Dukan samarin wannan zamani ba a haife su ba sanda aka yaƙi rukunai biyu. To amma kuma tun suna yara ake ba su labarin abubuwan da suka faru da kuma jarumtar Ashura da babban sarki. Saboda haka sun taso suna son irin wannan abubuwa, kuma dukkaninsu an riga an sa masa a cikin ransu cewa ba fa su da wani maƙiyi sama da gidan Wilberforce. Akwai matsala in dai haka ne, in ji Dul'ururu. Ya ɗora haɓarsa a kan hannunsa yana hakaito abubuwa. Na sanya wannan mutumin yake tunani. Tun da ya haɗa Ahmad da Abijan, to fa so yake yi Ahmad ya farka. Wataƙila ma so yake yi Ahmad ya ƙara ƙarfi. Abijan ta zauna da Taidara. Akwai sirrikan gidan Wilberforce da yawa da ta sani wanda Ahmad bai san su ba. Akwai wanda ta sani wanda hatta Zakid da Fatima ba su sani ba. Wasu abubuwan ma babu wanda ya sani sai Taidara kuma ta san su. Wani dalili ne zai saka ya kai Ahmad kusa da ita, inda ba so yake yi ya ƙara wa masa ƙarfi ba? Ɗaya ta ɗan yi shiru tana tunani kafin ta gyaɗa kai. Ni ma na yadda da haka. To amma me zai saka Yarima ya yi haka? Shin kana ganin da gaske yana so ya yi amfani da Ahmad ya raunata Bihanzin ne? Ko kuma akwai wani lissafin da Yariman yake yi wanda mu ba mu sani ba? Dul'ururu ya ja numfashi. Ɗayan biyu, ko dai yana so ya yi amfani da Ahmad ya raunata Bihanzin, kamar yadda yake shirin yin amfani da Ikenga ya raunata alƙalan Ekwatora. Ko kuma wannan abin da ya yi yana da alaƙa da zaɓen Ashura da yake towa ba. Zaɓen Ashura kuma? In ji Ɗaya cikin mamaki. Zaɓen Ashura kuma kana nufin zaɓen da za yi na wanda zai zama Ashura tsakanin Kalabaris da Gaib? To amma ba ya ce da kai da Waziri ku yanke shawara abin da kuka ga ya dace ba a yi? Kuma me ya alaƙa hakan da Ahmad? Me yana da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan zaɓen ne? Ban fahimta ba. Dul'ururu ya girgiza kai cikin takaici. Har yanzu baki san wa Yarima ba. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba Domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.